Me kike nufi kenan?
Ga abin da nake nufi ko ina faɗa maka da Hausa fa nake maka bayani ba da wani yare ba.
Yanzu kina nufin ki ci auren sa zaki?
Tabɗi jam. In auruwa Allah ya sauwaƙe. Duk mazan garin nan in rasa wanda zan aura sai wani shi Labaran?
Ai ho, ai na ɗauka auren sa zaki da tun daga yau ko in ce tun daga yanzu wallahi raba gari da ke zami.
Ai ko mazan duniya sun ƙare, wallahi ba zan aure shi ba.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Hakkin sa wallahi na ji wani sanyi a raina.
Ai duk duniya babu wanda ya isa ya raba ni da kai.
Ai ni da ke mutu ka raba. Ladidi, Ladidin Ali.
To ya ka gani?
Ladidi ladiyo, na ji sanyi a raina, ladidi ladiyo, me shalan kuka na.
To,
Kin san me? Ba za mu tsaya daga nan ba, mu shiga daga ciki.
Allah.
Ai dai muka haɗu. Shiga shiga.
Ladidi, yanzu ke saboda Allah ba a isa a faɗa miki magana ki yadda ba.
Ni dai wallahi ba na son shi inna, kuma ba zan aure shi ba. Duk samarina a rasa wanda za a aura min wai sai wani shi Labaran.
Eh, eh, shi din za a aura miki. Kin ci isasshiya da mallaka, kin isa ki mallake mu ne? Ke za ki zaɓa kanki abin da ke so, ba mu iyayenki ba ne, mu muke da haƙƙi. Mu zaɓa miki abin da muke ganin na fi zama daidai da ke. Ai budurwa kike. Dole mu zaɓa miki, shi din za ki aura.
Ni wallahi ba na.
Allah isasshiya da to.
Kai wani irin mutum ne mara zuciya? Ƙaramin yarinya wannan, ƙaramar yarinya kamar wannan ta dinga wahalar da kai. Sai ka ce ita ce autar mata? Ha ba da Allah.
Ni ban ga wani abu ba. Kuma kar ka manta, duk mai nema ya gaji ga haka. Ai dama ba a shan zuma sai an sha harbi.
Da Allah malam dakata mun. Haka sauran matan kaga suna yi?
Ai dama ba duka aka tara ka zama ɗaya ba. Ka duba 'yan yatsunmu, su kaɗai sun ishe ka ishara.
To bara ka jin gaya ma gaskiya. Ni wannan saugan ba ni za a ranganta ba. Daga yanzu duk inda zaka je, ba inda za ka ƙara jana in bi ka, ka tafi kai kadai inda kaga zaka iya.
Kuma shi kenan aka ce ba za a yi ba dan babu kai?
Wannan kuma kai ta shafa.
Dan ka ce ba za ka raka ni zance ba shikenan sai in daina? Ha!
Ni dai ba za ni.
Don kai ma dai wallahi da wani abun dariya kake wallahi. Da ma ka riƙe wannan magana a ranka baka furta ta ba, da ta fi ma daɗi.
Ba na furta ta yi. Na gaya maka abin da ke cikin zuciyata.
Ta ai shirme yanzu shirme kai, wallahi shirme kai, ka nuna shirme za ka yi.
Yawwa. Kai a dinga kishin ka, kai ba ka kishin kanka.
Shar bana shar wofi. Ki san abin da kike yi ba. Ana nuna miki gabas, ana miki hanyar kina turba, kina kauda idanu. Cikin suke juya mutane.
Ni kina ji ko idan ma ƙawaye ne ko kuma wasu suke ziga ki, to yana da kyau ki ajiye ta a gefe, ki dawo turbar gaskiya.
To aure ne dai, ko kin so ko kin ki sai an yi shi. Ki faɗa ki mutu.
Ƙwarai.
Shar bana shar wofi, ana nuna miki turba kina kauda kai. Kina kaucewa, ke wace ce?
A'a, ai gunguni za ta yi mana ta yi magana a ciki ko?
Tashi ba wuri. Kunya.
Jiya take tafiya salo salo kamar wadda ƙwaya fashe mata a ciki. A! Allah mai iko. Kai na da ake cewa dai ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba.
Halinsa ba.
Mu dai muna shan yabo a duniya.
Gaskiya ne.
Tunda muka taso muke shan yabo.
To a biyayya ita ce ba.
Kuma zamani ya zo ka haifi ɗa a cikinka. Wai yanzu yana neman sai shi yadda yake so haka zai juya iyaye.
Allah ya sauke, tashi ki bani ruwa.
To ko miloniyar kuɗin duniya kika zama baki san ki juya mu ba.
Ha?
Billahi lazi.
Wannan zancen banza wannan.
Ko miloniyar me kika zama ta kuɗi baki isa ki juya mu ba, ina mai tabbatar miki da wannan wallahi. Ba kai da.
Wataƙila wanda yake kai ne ba ko. Amma Ladidi wajen magana ai ba daga baya ba.
Haka ne. Ko da ba ko da
Amma ai kunne na na jin ku.
Ko ba haka ba?
Wace yarinyar?
Eh?
Eh.
A Malama Ladidi, sai zance muke ta yi, kin yi shiru kin ki cewa komai.
Ƙwarai. Ai ka san 'yan mata su sai a hankali. Irin ɗan jan ajin nan ne.
Haka ne.
Ladidi, ai ina jin kai ne kai mata kwarjini dan kai ne bakonta. Amma wajen magana Ladidi ba daga baya take ba, tana magana.
Wannan haka ne. To amma ko da bace komai ba, ai ya kamata mu san cewa tana tare da mu ko?
To ai tana tare da mu mana.
Haka ne.
Ka san sai a hankali. Yarinya ce sai a sannu.
Ina jiran ki ki fito.
Gani na fito, an faɗa miki me za ki iya yi, an faɗa miki.
Na gaya miki ki shiga hankalinki. Ki shiga hankalinki, in ba haka ba zan yi ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan wallahi.
Ke ɗin banza, ke ɗin ofi, me kika isa ki ɗauka a jikina?
Kar ki ƙara nuna ni da Kar ki ƙara nuna.
An faɗa miki.
Me yake faruwa?
Mai gida. Mai gida. Mai gida.
Wayo Allah kaina, wayo Allah kaina.
Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kamar yaya zaka ci mun babu komai? Ko baka so na san abin da yake faruwa da kai ne? Ya kamata ka faɗa min abin da yake faruwa. Ko da a ce ba zan taimake ka da komai.
Binta, anya ba zan bar magana auren nan ba kuwa, ba za a fasa ba?
A'a, kar kai haka. A ina ka taɓa jin an yi haka? Ya rage saura sati 2 yanzu ka ce ka fasa? Da wanne ido kake so mutanen duniya su kalle ka da shi?
Binta, tunda aka sa magana auren nan ba da kwanciyar hankali. Abubuwa na bajere marasa daɗi sai faruwa suke wannan bayan wannan kala kala. Ina tunanin gwandan haƙura.
Ai dama idan za a yi aure dole a dinga samun matsaltsali. Ka yi haƙuri, na san wata rana zai zama tarihi.
Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi.
Wallahi tallahi ina son ka, ina ƙaunar ka, duk duniya babu wanda nake so sai.
Dalla yi mun shiru ko miki mummunan rashin mutunci, wallahi tallahi zan azabtar da ke a garin nan, babu wanda bai san alaka ta tsakanina da ke ba. Ki duba irin soyayya da nake miki, kalle ke da kika san hawainiya, ko ina alfahari nake yi da ke, idan aka gani ni da ke kowa burge shi muke yi, amma kalle ni dan girman Allah yanzu a yake so in sa kaina.
Wallahi, wallahi duk duniya ban cuce ka ba kuma ban ci amanar ka ba.
Wallahi ba kya sona, domin ko da kina sona da baki tsokama ni a cikin wannan mummunan halin da nake ciki ba. Kin san me yaso? Alfahari nake duk garin nan babu wanda ya kai ni sa'ar samun mace irin ki. Ki duba ki fa, kalle yadda ni idan na tsaya da ke gaba ɗaya rudiya muke zama.
Ladidi,
Na'am inna.
Wato abin da isa ba don komai kika ga mun dage miki muke so mu ci ki aure, muka fi so ki auri Labaran ba.
Kin gane abin da babba ya hango, yaro ko ya taka tsani ba zai hango ba. Labaran ɗin nan gidan hutu ne inda zaki je ki huta. Mu ma iyayenki mu huta, dangin ki ma a huta.
Haka ne inna, amma na so a ce Ali na aura ba Labaran ba.
Ha ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ladidi? Eh, lalle kin bunƙasa, kin cika kin batse, kin cika kin tumbatsa. Ali? Aliyo! Na ce Aliyo ba Ali ba. Au, shikenan ke a haka za mu zauna a rayuwa? In na yi nan ki nan, in na yi can ke ki can. Shikenan a baibai za mu zauna bayan juna kowa? Ba za mu kallaci juna mu fuskanci juna mu ni da ke ba? To, eh, to ina mai tabbatar miki cewar in dai ina raye muna raye da mahaifinki ba ku za ki auri Alin ba, sai dai Labaran. Ya kike ɗiban kanki kike kaiwa gidan tsiya, gidan talauci, gidan wahala, ana kai ki inda hutu yake.
Haba inna, Alin ne matsiyaci?
Eh, matsiyaci ne. Ƙarya na yi? Za ki ƙaryata uwarki akan saurayi?
Ni dai inna wallahi shi na fi so, a hakan kuma nake son sa.
To in ƙara jin sunan Ali a bakinki sai na fata-fata da ke a gidan nan.
A'a inna, ki haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Mu iyayenki mu yanzu wannan zamanin ba mu isa mu ɗora ki kan gwadabe na alheri ba. Sai ke ki kai kanki da zaki wahala. Ga gidan hutu.
Binta! Binta, wai me kike yi ne dai?
Na'am.
Binta, amma kin san sauri nake, kin tsaye da ni ina ta zaman jiran ki.
Gani nan zuwa.
Gashi. Tun da zan zo in kawo wannan abu in koma kin tsaye da ni kuma na ta abu nan. Gashi nan dai ba wani abu kuma ko?
A'a.
Menene?
Ba ma wannan magana ce.
Wannan ina sane da ita kuma Allah ya idan na fita yanzu ta can zan biya. Shikenan? To sai Allah ya da ni.
A da lafiya. Allah ya
Kai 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 kai, kaga angon mako mai zuwa. Na zuwa haka kike sauri.
Nan kai ka cika tsokana wallahi.
Tsokana ce ko baka so a faɗa wa mutane ne?
A'a, ni na isa.
Na ɗauka baka so ne ai.
Ina gajiya.
Ya garin?
Ya gida.
Na zuwa haka kake sauri.
Eh, zan je gun telan nan ne, mun yi alƙawari zan in karɓo ɗinki na na angwanci.
Ah, Salmanu?
Ƙwarai kuwa.
Ya koya ɗinki dan kwanakin baya mun ɗinki na ji daɗin ɗinkin nan.
A sosai, za kula da yawancin samari na ake kai masa ɗinki Salmanu.
Zamani.
Eh, ai ku gwanda ma da na ganka yanzu. Dan dama ina so in ganka da Allah mu zauna mu tattauna mu ga za mu bullo kan al'amarin nan da yake karatowa.
To ni kaga duk lokacin da ka shirya ni ma a shirye nake. Kawai ka zo ka same ni mu zauna mu yi abu inda ya kamata.
To shikenan, kaga dai dama yanzu ga inda zan je, mun yi alƙawari da shi, shi yasa kaga gwaran je abubuwa na suna hannuna kar a zo a ringa cewa kuma an abin nan.
Eh, gaskiya iya da kyau. To ba damuwa.
Eh.
In ka dawo ni ma kaga yanzu inji zan je in ɗauko niƙa. To idan na dawo kada ka ba.
A'a, ni ban ce komai ba.
To shi kenan.
Eh, ban ce. Ina fatan kun ji maganganu. Ina fata kuma za ku yi aiki da su. Shi zaman rayuwa musamman na aure shine kamar inda kowa ya sani. Ni na yi bari na bari. Kuma sai kun ƙi ji sai kun ƙi gani. Ma'anar ma ku ƙi ji ku ƙi gani shine wani abun za a yi. Ko kun gani wataƙila ba daidai ba ne, a yi haƙuri a kau da kai. Akwai kuma masu kawo maganganu daga waje. To in kuka toshe kunnen ku za ku zauna lafiya, amma idan kuka ce za ku ringa jin abin da wasu za su zo su gaya muku, ba za ku zauna lafiya ba gaba ɗaya da junan ku haɗe. Ubangiji Allah ya muku albarka ya haɗa kawunan mu baki ɗaya.
Insha Allah.
Insha Allah, gaskiya ne. Ladidi, ban ji kin ce komai ba.
Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
Haka nake so dama na ji. Allah ya bani ikon ni kuma kwatanta adalci a tsakaninku gabaki ɗaya. Eh, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma sai mun yi haƙuri da juna. Shi zaman rayuwa na aure haƙuri da juna ne. Yawwa. Sai Kuma ku zauna ku tsara abubuwan da ya kamata a tafi a shi a cikin gidan nan, abin da kuka tsara sai ku gaya mun mu dora ko? Yawwa, na ji daɗin wannan. Ki ɗan kama.
Shikenan, yanzu kuma komai yanzu zai fara ja da baya.
Malam, ban fahimce ka ba. Ban fahimci bayanin naka ba.
Ai kin san idan abin rabo ya ƙare, mika hannu ba shi da wani amfani.
Malam kenan. To gaggawan me kake yi? Saurin me kake yi? Yaushe aka yi abin nan?
Ai ni ban ga wani amfani ba, saboda yau kwana 4 kenan daga bikin nan, amma yaran nan ko su ɗabe liko gidan nan ba. Ma jama'a gani wai an binne gyatuma da ranta.
A'a, yo mu ina ruwan mu, wa ike ta shi? Wa ike ta shi? Mu ta 'yar mu muke yi. Mu dai fatan mu shine ta yi sallarta kuma ta yi karatunta. Gaskiya ne, to Allah ya sa mu ji alheri.
Amin. Amin.
Binta. Yawwa. Wallahi. Ladidi. Bismillah. Ladidi, kawo min ruwa.
Ai bata dawo daga anguwar da ta tafi.
Ban gane bata dawo daga unguwa ba.
Ta fita anguwa.
Da izinin wa?
Kana nufin bata faɗa maka ba ta fita?
Da izinin wa ta fita? Ban san Ladidi ta fita daga gidan nan ba.
Wallahi inda na sani ban barta ta fita ba. Bata gaya min ba.
Shikenan, babu komai. Za ta dawo ta same ni, amma zan wata bukar hanci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke! Daga gidan uban wa kike? Magana nake miki, nace gidan uban wa kika je? Uban wa kika tambayar kika fita daga cikin gidan nan? Magana nake miki.
Gidan su Jamila.
Tsakanin ni da ke Jamila kanwa uwar wace ce da kika fita ba tare da kin tambaye ni ba? Zama da kike ko zaman Jamila. Magana nake miki.
Don Allah kai haƙuri.
Kin ga, kama hanya ki koma, ki tattara ki koma gidan inda kika fita, ki je can ki zauna.
A'a, ba za a yi haka ba.
Ya ba za a yi haka ba tunda ta fi son zama a gidan su Jamila, ta tafi gidan su Jamila. Ni za ki mayar dan iska?
Ki ba shi haƙuri.
Don Allah kai.
Daga yau wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe. Kar ki ƙara kwatanta wannan abin da kika yi min. Ranki zai ɓaci wallahi. Ba ɗan iska ba ne ni.
‘Yar uwa, ina jin ki kina bani labari.
Ai tun daga lokacin ko ya zo ma ba fita nake yi ba, har ya gaji ya je ya auri wata.
Ki ce ke ma ashe ba labaran zaki aura ba. Wani daban zaki aura kamar yadda nake da ƙudurin auren wani.
Ƙwarai kuwa, dan da a ce ya matsa ma, haka zan haƙura na je na aure shi.
Ko da ku ba kya ƙaunarsa?
To ya zan yi tun da iyayena sun matsa, dole na aure shi, na bi umarninsu.
Haka ne kam. Gaskiya haka ne.
Ai ba komai.
Wallahi tsoro nake ji.
Ke matsalar ki ke san ana abin arziki sai ki ce wai tsoro. Ni fa da kike gani na wallahi ba na tsoron kowa.
Kai kenan, ai dole in ji tsoro. Ka san cewa ni matar aure ce. Kuma in da aka samu matsala, ka san dole sunana ya canja daga matar aure ya koma.
Ki dakata. Ki dai sake jiki.
Zan wuce. Lallai zan ka gani.
Ke fa matsalar ki yanzu da zarar kin sa kafa kin tafi sai ki manta da magana. Kuma in dai har kika tafi kika bari ka gida fa zan biyo.
Eh?
Ai.
Sanin kanki shakuwar ba za ta taɓa bari na in samu sukuni saboda yanzu ni fa ni da ke Allah kuma kin riga kin san a ci ba a siyar ba kaza ta fito. Kai! Kai! Allah! Dan agaji ya ga jalon ya ce Allah!
A'a. Ladidi, subhanallahi, lafiya kuwa?
Wayo Allah cikina. Wayo cikina. Ku taimake ni. Wallahi mutuwa zan yi.
Subhanallahi. To ko asibiti za mu je?
Ba zan iya zuwa ko ina ba. Ji nake tamkar hanjin cikina zai fita.
Bari in je in ɗauko mayafi na mu tafi.
Cikina. Wayo cikina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Wato ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Murnar da nake ji nake kamar an tsaga garin nan bi an bani rabin su kyauta. Kai, masha Allah.
Kwarai da gaske kuma ina daɗa gode wa Allah akan wannan al'amari na farin ciki da ifaru akan yata. Allah ya sauke ki lafiya. To, yanzu akwai sharadi nake so zan kafa shi a cikin gidan nan.
Sharaɗi kuma inna? To ina ji.
Sharaɗin ku shine duk mahaluki ya san cewa idan mace na da juna biyu to akan takaita ko kuma akan daina bata wani aiki ta yi na cikin gida. Abin da ake so a yi shine ta kwanta ta huta, ta yi sallah, ta yi ibada, ta yi wanka, ta yi kwalliya, saboda ɗan cikinta yana buƙatar hutu bai san wahala. Likitoci na faɗi, kowa ya san wannan. An fahimce ni? Domin kai na san cewar baka san yadda ake tarerayar mai ciki ba, domin baka taɓa ganin cikin ba sai a cikin gidanka yanzu. Da yasa nake gaya maka yadda ake tarerayar mai ciki. Da fatan ka gane, tunda yanzu Allah ya ƙaddaro ka auro lafiyayya. Domin kai na san cewar baka san yadda ake tarerayar mai ciki ba, domin baka taɓa ganin cikin ba sai a cikin gidanka yanzu. Da yasa nake gaya maka yadda ake tarerayar mai ciki. Da fatan ka gane, tunda yanzu Allah ya ƙaddaro ka auro lafiyayya.
Amma dai ko da Allah bai sa na gani a gidan nan ba inna. To, ina maganar haihuwa. Naga Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai yi kuma shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa. Shi yake ba wasu haihuwa ya hana wasu. Ba dan ya fi son wanda ya ba ba, ba dan kuma yana ƙin wanda ya hana ba, wannan ikonsa ne.
Wannan haka yake. Haka Allah ya kaddaro ita ce mai haihuwar kuma gata.
Mata in sun yi ciki har cikin nan ya tsufa, naga su suke wa kansu. To ya kuma za a ce a nan za a ce wai mutum wai ba zai komai ba sai dai ya naɗe kamar alkaki a yi masa ko.
Na'am. To wannan ba za ta yi ba. Ni dubi sifarta, dubi zubinta. Ba 'yar wahala ba ce. Bare ɗan cikin ta yi wahala. Kawai abu sharaɗin da na ce a zauna lafiya.
A bar shi, ni zan yi mata komai.
Ko? To shikenan, ta nagode, Allah ya miki albarka. Ke ma Allah ya baki.
Wannan kuma ya taku. Koko.
Nagode, Allah ya miki albarka. Allah ya dube ki ke ma.
Haba abokina, ko sallama babu zaka zo ka tsaya min akai?
Ai ba sallama ce ta kawo ni ba da Allah.
To amma ya kamata ka zauna in ji me ya kawo ka ko?
Wallahi kai dai Allah ya wadaran halinka wallahi. Allah ya wadaran halinka wallahi.
Haba dan girman Allah. Ta yaya zaka je wani wurin Su je su hargitsa ka, ni kuma ka zo ka ce za ka hargitsa min nawa lissafin. Ban san hawa ba, ban san sauka ba.
To bari in ga maka ji. Na rantsi da girman Alkur'ani. Ko ka rabu da yarinyar nan, wallahi tallahi ko in tona maka asiri. Dan ba zai yiwu a ce cewar mata da aurenta ka dinga bibiyar ta ba.
Haba abokina.
Allah dakata Allah.
Yanzu sanin kanka ne yanzu har da kai za a zo a min irin wannan ƙazafin bayan ka riga ka san cewa ni nagari ne.
Da Allah saurara Allah. Ka ji dai na gaya maka, wallahi na yi rantsuwa kuma ka san ni gano ne kuma jiyo ne, wallahi tallahi ka bi a hankali. Ka ji na gaya maka.
Ni kaina ban taɓa sa rai da wannan kyautar da Allah ya min a yanzu ba.
To ai wannan kaɗan kenan daga cikin hukuncin Ubangiji, ba abin da baya yi.
Kwarai kuwa. Wato yanzu ji nake kamar irin mutumin da baka sani ba, kawai daga sama ka ji an zo an ce maka an baka kyautar kujerar maka.
Allah dai ya biya. Akwai daɗi a cikin lamarin.
Amin, amin. A'a da daɗi.
Gaskiya na taya kamar na sosai.
Na gode, na gode.
Kuma Allah ya raya, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Allah ya raba lafiya.
Amin, amin, amin.
Na ji daɗin abin nan. Na fi kowa jin murnar wannan abin wallahi.
Godiya nake, godiya nake Ajilawa, godiya nake. Ai da ma ka rayuwa take, duk inda ka ji wani abun farin ciki ya samu masoyi da dan uwa ka taya shi, na bakin ciki a jajinta.
Wannan shine ƙauna.
Wannan shine zaman rayuwar.
Wannan shine ƙauna wallahi.
Allah ya sa mu dace. Na gode, Allah ya bazu.
Allah ya ɗaga.
Salamu alaikum. Ba ka amsa sallama ne?
Raina ne ya ɓaci.
Ranka ne yake ba shi ne kake shan sigari?
Na san gaba ɗaya raina ya ɓaci, komai na wajen ka.
Kana tunanin shan sigarin ne za ta yaye maka wannan matsalar?
Wannan sigari ita ce mun daina sha, zan ji komai nawa ya sauka daban. Saboda tunani na gushewa yake. Sai dai kawai in ji ina ta tuno irin su Rano, su Kano, su Fatasu, su abu gaba ɗaya kowane gari zuwa mai.
Allah ya yi maka. Allah ya sa. An jima za ka raka ni na mutu.
Ni ma yanzu bari dai in gama bari.
Allah ya da ba Allah.
Idan sinadarin aka ci kowanne
Turuwa kai da kasan daɗin sa ba?
sinadari ne yanzu bature idan ka zo nan ka san vitamin 8 plus 1.
Kai ka san wannan. Allah ne ka jefar da wannan abin da Allah ya damu na yake.
Kai koma ta koma ta.
Amin wa alaikum salam.
Ah. Binta, yawa ina gajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Bari in kawo maka ruwa.
Ba shi kawai. Ina Abba ne? Ladidi? Ladidi! Ladidi ki rarrashe shi mana! Ladidi!
Ladidi! Ladidi! Tana ji, tana ji, tana ji yaro yana kuka, ba za ki abu. Ladidi! Ina Ladidi? Ina Ladidi ta shiga? Baki sai na ta je ba? Amma ta bai Abba yana ta kuka a cikin ɗaki? Ya ma yi fitsari, ya mashi ruwa.
Haba Abba, ishiru ishiru. Abban ka zai kawo maka alawa. Ishiru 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 kaji.
Yau ba dole ta kuka ba? Ba dole ta kuka da ke ba, kin fita kin bashi. Ba dole ya fashi da ke ba? Yaro kin tashi sai dai ki tashi ki fita ki bashi shi kadai. Yaron nan ya fi awa ɗaya yana kuka. Shi ne zo ke mai ɗakin zo kin ɗauke shi, ai ishara ya fara nuna miki. Babu shakuwa tsakaninku idan har za ki ci gaba da yin wannan abu. Ladidi, wai ina ma kika je kika tashi ka fita da sassafe a cikin gidan nan, kika aka neme ki aka rasa. Kika bar shi yana ta kuka a ɗaki saboda baki da tausayi. Ina kika je? Magana nake miki.
To kawai mutum dan ya shiga maƙota kawai sai ka da aka rinka balbale ni da balbalin bala'i.
Awo. Dan kin leƙa makota shine ma kike ganin ba abun faɗa ba. Ladidi, zama na kike ko zaman makota? Ban gargaɗe ki a cikin gidan nan kar ki ƙara fita ba tare da kin nemi izini a gurina ba? Eh Ladidi? Da ke nake magana. Yayi kyau. To zan miki magana ta farko kuma ya zamanto ta ƙarshe. Idan kika sake kika kuma fita daga cikin gidan nan, kika ɗauki wannan shegiyar ƙafa take da yawo, kika fita daga cikin gidan nan ba tare da kin nemi izini na ba, idan ranki ya dubu sai ya ɓaci, domin sai na saɓar miki. Sai na saɓar miki. Wannan ma bai ishe ki ishara ba, yaro ya fara in kin riƙe shi kin fara gundurarsa, ɗanki ma kin fara gundurarsa balle ni.
Dalla malam dakata, ni fa ba ɗanka ba ne, zaka zo ka sani a gaba sai surutu kake mun.
Abin da aka ce kenan? Haka ce?
Haka na ce, me zaka yi?
To bari in gaya maka. Wallahi yau ƙaryanka ta sha ƙarya, wallahi yau za ga abin da zan yi a kanka, wallahi ka na rantse maka. Wallahi za ga abin da zan maka.
Kullum abin da kake faɗa, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, to ka riga kuda ma zuwa inda zaka je ka faɗa abin da zaka faɗa.
To shikenan, yau zan baka mamaki, wallahi za ga abin da zai faru kuma sai na baka mamaki wallahi.
Kaga, dakata maza, duk irin wannan abin da kake yi sai dai in ji ka, amma kullum idan kaza ni kaza ni kaza ni kaza, ni da nake ka dube ni ina rijulun ka koyi ƙoƙari ka ce wai zaka wani mai da ni waladun. Ana abu na manyan yara kawai kana ƙoƙarin ka ce wani wai zaka mai da ni wani jariri. Ai yaro shi ake irin wannan abun, baka gama mutanen da suke zuwa ba a manya suke zuwa, an ka bari ka zo a yaro ka kaɗe.
Ka ji abin da ke faruwa. Amma na ga da in yi shiru, na ga ya kamata in zo in sanar maka saboda na ga abun nasu yana neman ya wuce gona da iri. Na ce to bari in yi shiru, bari in zo in sanar maka domin ka san halin da ake ciki.
Musa, kar ka zo ka haɗa min tarzoma a cikin gidana. Kar ka haɗa wutar da 'yan kwana-kwana ba za su iya kashe ta ba.
Wallahi tallahi ni ganau ne ba jiyau ba. Akan abin da nake gaya maka. Amma idan kana ganin cewar ba gaskiya ba ne, to ka je ka zurfafa bincike a kansa.
Iwai yanzu kana nufin matar tawa da aure na a kanta take zuwa take nema da wani a waje?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ni wannan na gani rayan ainan na gani mai idona.
Kwartanci?
Ƙwarai kuwa.
Ce min babu komai bayan ga damuwa nan a fuskar ka ta nuna ƙarara.
Na ce miki babu komai.
To shikenan. Amma ina so ka sassauta abin da yake damunka cikin zuciyarka dan kar abin ya zo yi maka illa.
Kin ga, kuma da wani abu ba abin da ya shafe ki ba ne, bai shafe ki ba, ki bar maganar kawai.
To shikenan.
Mai gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida. Daman unguwa zan je.
Unguwa? Da zaki kuma ɗakin ki ba inda zaki je.
Kaman yaya ba inda zan je? Ban gane ba.
Kin ji sosai, na ce babu inda zaki je, ki koma ɗakin ki zauna. Inda zaki koma.
Kai mai gida, ka bar ta ta tafi mana.
To wai ma da kike ƙoƙarin ki tashi ki fita haka zikauke kaɗai, wa kika barwa Abba? Ki goya shi mana ki tafi da shi.
Bacci yake yi, kuma kafin ya tashi na dawo.
Sai kin dawo.
Gaskiya akwai ka da dabaru. Yanzu babu wanda zai yi tunanin muna nan wajen.
Ai nan da kike gani ya fi can, domin ko nan da kike gani ya fi can tsaro, saboda can akwai 'yan sa'idanawa, nan kuma babu.
Ka san me yake bani mamaki?
A sai kin faɗa.
Tunda muke wannan sharafin mu yau shekara 2 babu wanda ya taɓa ganin mu.
Ai nan wurin da kike gani idan shekara 100 zami babu wanda ya isa ya zo nan ya gamu.
Haka ne, to ni zan koma.
A'a, ke matsalar ki kenan. Ke sai ana cikin magana mai daɗi ta nishaɗi sai ki ce wai za ki tafi, to ki tafi ki je ina?
Kai ka fi kowa sanin matsalar da ake ciki. Yanzu ma da ƙyar ya banni na fito sai da kishiyata ta sa baki. Saboda ciki na yayi ƙwari.
Waye?
Shi labaran.
Ke wallahi matsalar ki kenan. To ni yanzu a halin ma da nake ciki so nake mu dora daga inda aka tsaya. Kin san ni fa bana gajiya.
Haba kai.
Wallahi bana gajiya. To yanzu sai wane lokaci kenan?
Ai in na tafi ba na tafi shikenan ba, zan sake dawowa ai dole.
Sai wane lokaci?
Ni zaka tambaya la'anan nan?
Inna lillahi wa
Ke la'ananniyar Allah ce? Ashe ba ki da mutunci? Ni kike ha'inta? Ladidi!
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ladidi, garin yaya kika aikata haka?
Dan Allah. Dan Allah ka taimaka min. Ka rufa min asiri.
Ni in rufa miki asiri ki tona min nawa? In rufa miki ni ki tona min? Kin cuce ni, kin ha'ince ni, kin zalunce ni. Allah ya isa tsakanin da ke. Allah ka ya mana saka.
A'a, kar ka ce haka dan Allah. Ka yi haƙuri mu rufa wa.
Me zan ce? Me zan ce? Me kike so in ce Binta idan ban ce haka ba?
Dan Allah. Dan Allah ka tausaya min. Allah ya sharri shaiɗan.
To ki tafi gurin ushe dan din mana. Tunda shi ya kulla miki sharrin ki tafi, ki tattara ki tafi gurin sa mana. Da an yi magana kun iya kuce sharrin shedan ne bayan ku ne shedanin kanku. Kin cuce ni.
Dan Allah kar ka ce haka. Ka yi haƙuri kar mu bari maganar nan ta fita ta je ko ina dan Allah.
Ya kar in ce haka? Na nawa zan faɗa? Me kike so na ce? Idan na rufa mata asiri ni kuma na yi tonu? Ai ko ban faɗi haka ba ma, ko da gurin alƙali za mu je, aure na da ita ya riga ya ƙare, ba zan iya zama da ita ba Binta. Ladidi, ki tattare naki naki, ki tafi gidanku.
Kuma na sake ki, na sake ki.
Na shiga uku na, inna lillahi.
Saki fa ka ce fa.
Me zan mata? Me zan mata idan ban sake ta ba? Ai ko ban sake ta ba, aure da ni da ita ya kare. Banda na kai zuciya nesa, wannan matar ba sai na katta ba. Banda na kai zuciya nesa. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ta zauna a zuciyata, wannan yanzu da ba sai dai ni ma a kashe ni ba. Kuma ina mai tabbatar miki, idan kin haihu, da abin da zaki haifa yanzu da wanda kika haifa, ki tattara ki ɗauka ki kai masa, tunda a can gurinsa kika samu. Ba ni babu ke babu ƴaƴanki. Ni ba zan karɓi waɗannan abubuwan da kika je kika kwaso a waje kika kawo min. Allah ya isa tsakani. Allah ya
Ayyo Allah, na shiga uku.
Ba fa ni kika cuta ba, kanki kika cuta wallahi. Cikin shege a gidan nan nawa? To in gaya miki, tun ina budurwa ban taɓa ɗauko abin kunya ba a rayuwata wa iyayena. Lafiyar Allah ne mutunci na gama hannu aure, ba kwa zai yiwu in haifi ƴa a ciki na yau ta ɗauko mini abun kunya cikin shege, amma kin ji kunya wallahi tallahi. Kan kika cuta ba a gidan nan ba, kuma ina mai tabbatar miki cewar zamani da ke a gidan nan ya ƙare. Ya ƙare. Ki tashi ki fita. Kin san Allah? Allah ba ki san da baki. Yawwa. Ki fice min daga gida, ɗebi naki na ki fice. Na sallama ki.
To is. Hey, respect, huh? Hey. Okay, listen. Mommy Shade said we should stay in the compound. We must read our books. We must never ever join gang. Come on, look at this. Come and see. I am dumbfound. Look at Shade now. Oh my God, she have joined gang. She have gone bad. She have joined gang. Come on, look at this. Come and see. I am dumbfound. Look at Shade now. Oh my God, she have gone bad. Hey, she drop it like a baseline. She do it for the grapevine. She know to like the daytime, but she comes up whenever you say night. See old man, she's calling baby boy. Till tomorrow before they return. We all waiting for the day you born. With the waist bouncing, you can say it's ball. She borrow a bag and she borrow a shoe. All the boys say they all know you. Only big girls can roll with you. Stop dropping low, get a parachute. You ain't Quilocks and the gundo. I see braids in your photo. You say you saved up on your butt phone. Like we don't know. Mommy Shade said we should stay in the compound. We must read our books. We must never ever join gang. Come on, look at this. Come and see. I am dumbfound. Look at Shade now. Oh my God, she have joined gang. She have gone bad. She have gone bad. Come on, look at this. Come and see. I am dumbfound. Look at Shade now. Oh my God, she have gone bad. Now there's a rumor self that she even has 2 more years. You need like get it, but forget. Even knew you would not collect. When she went start at 6 inches, you know she out for the sex and chill. Said she gotta pay her rent and bill, but all she has is a sex appeal. She smokes like a chimney and she's high until she touch the ceiling. I was thinking it's joke at the onset, but see Shade can blow down the trumpet. Hey, tell Shade it's small, small. Being a call girl is really uncalled for. You skirt, I can still see your bum bum. Follow artists as if it is world tour. Mommy Shade said we should stay in the compound. We must read our books. We must never ever join gang. Come on, look at this. Come and see. I am dumbfound. Look at Shade now. Oh my God, she have joined gang. She have gone bad. She have gone bad. Come on, look at this. Come and see. I am dumbfound. Look at Shade now. Oh my God, she have gone bad. Mommy Shade said we should stay in the compound. We must read our books. We must never ever join gang. Come on, look at this. Come and see. I am dumbfound. Look at Shade now. Oh my God.